Films Production, Abuja.
Saubat, gaskiya ban da wani buri a duniya da ya wuce na aure ki. Sai dai anya Alhaji zai yadda kuwa?
Me yasa kake tunanin haka a ranka? Me yasa kake faɗin haka? Bayan ni ina da yaƙinin cewa ka fi kowa garanti a wajen Abbana. Zai amince da ni.
Dalili na na faɗan haka, ni maraya ne, sannan kuma direba ne. Hujjata kenan da nake hasashen Alhaji ba zai iya bani ke ba.
Ka daina faɗin haka. Ni na san daɗi na ba zai min auren dole ba, wanda nake so zai aura min. Saboda haka kuma kai ne zaɓi na, ya san kai ne zaɓi na. Saboda haka zan iya rantse maka Abbana zai aura min kai.
Gaskiya ku da na ji daɗi idan Allah ya bani ke, kai ban ma san me zan ce miki ba sai mun yi aure.
Allah ya nuna mana wannan ranar.
Saubat.
Ikon Allah. Yanzu kamar yake fara karatu gashi har an gama. To, Ubangiji Allah albarkaci abin da aka karanta.
Amma ba na gode.
Ha. To yanzu me kike so ki? Aiki ne ko kuma aure? Ai babu wani abun kunya tsakani. In baki gaya ba za ki gaya duk duniya kina da wanne da ya wuce ni. Tunanin me kike? Me kika zaba a ciki? Aikin ko kuma auren?
Dadi, auren na zaɓa. Saboda na san idan ni auren mijina zai bani in ci gaba da aiki a gidan shi.
Aure to kina da wanda zaki aura ne? Menene sunan shi kuma a ina yake?
Dadi, sunan shi Sauban kuma a nan gidan yake da zama.
Sauban?
Eh Dadi.
Direban gidan nan?
Dadi shi.
Shi zaki aura? Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Na tsinto shi na bashi aiki a gidan nan, na rufa masa asiri, ya rasa me zai saka min da shi sai ya ce zai aure yata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke, ko ba ki da labari tsintaccen mage ma ba ta mage ba ne.
Dadi. Dadi don Allah. Dadi, na roƙe ka don Allah ka rufa min asiri ka taimake ni. Wallahi Dadi ina son shi, shine farin cikin rayuwata da shi na saba Dadi.
Ko bayan rayuwata ban yarda da wannan auren ba, kuma ba za a yi shi. Wani irin magana banza ne ake gama a gidan nan?
Abba don Allah ka taimaka kada ka dakatar da numfashina ta hanyar raba ni da iskar da nake shaƙa ina jin daɗi.
To wallahi in ma mutuwa zaki sai dai ki mutu. Ba zan baki auren Sauban. Tashi min anan. Magana banza magana. Direba ya auri yata?
Sauban! Sauban!
Alhaji ya hana ni ko? Lahila. Lahila.
Kana ji na? Sauban, ba zan baka auren yata ba. Baka isa ba, kai ba sa'anta ba ne, saboda kai matsiyaci ne, talaka. Ni na tsinto ka a waje, na baka aikin tuƙi a gidan nan, na rufa maka asiri, sannan ka zagayo daga baya ka ce za ka auren min ya. To ka sani daga yanzu na kore ka daga gidan nan. Ka ji magana banza. Nagila! Sai da na gaya miki tsintaccen mage ba ta mage. Idan kika auri wannan yaron wallahi da na sani zaki.
Dadi da na sani. Na yadda na amince duk wani baƙin ciki a shirye nake da in ɗauke shi matuƙar zan zauna da Sauba da rayuwata.
Ke? Wai duk maganar da ake gaya miki ashe ba ta shiga kunnen ki? To ba za ki aure shi din ba.
Dadi gaskiya, magana ta gaskiya, ni baka so na, baka son farin ciki na, ba zan ci gaba da zama a cikin gidanka ba daɗi. Matukar ba za ka aura man shi ba daɗi, baka son farin ciki na, baka son abin da nake so, ba zan iya zama maka gidanka ba.
Ke?
Yau ne ranar da zan wanke baƙin cikin zuciyata, sannan yau ne ranar da zan kashe ka. Yau ne ranar farin ciki a wurina.
Tauban idan ka yi haka, amma ka cika butul wanda bai san darajar soyayya ba. Yanzu da soyayya da ke tsakanina da kai, a kunne na kake cewa a idona za ka kashe mahaifina.
Waye ne mahaifin naki? Banza ne, butulu. Kada ki ga muna soyayya da ke, hakan ba zai hana ni in ki kashe shi ba.
Yanzu na ciyar da kai, na tufatar da kai, na mai da kai ɗa, na baka duk wani gata na duniya, na mutunta ka. Yanzu sakamakon da zaka min kenan na kisa. Ko dan na hana ka auren ɗiyata.
Dan ka hana na auren yarka sai me? Ni na taimaka maka ba kai ka taimaka min ba. Kuma ni na taimaka maka dan ka kawo yanzu in kashe ka da hannuna.
Ni ko laifin me na maka? Kai wane ne kai?
Fansar shekara 5 ta kawo ni gidanka. Idan ka manta, zan tuna maka kafin in kashe ka. Kin ji ni da yaron nan ko? Wai shi in ya girma soja yake so ya tafi.
Soja kuma?
Soja.
Gaskiya ni ba na son soja, ina ma ya zama malamin makaranta.
Ai in na girma ina son zama soja, ina tuƙa motan yaƙi.
Da kyau.
Ka gaskiya ni ban da ɗana ya zama soja ba, ina ma ya zama malamin makaranta.
A'a, ban gane ba kya son soja ba. Yaro ya bayyana ra'ayinsa haka, ai mu zuri'an mu jarumai ne mu. Ni ma da ke gani ɗin nan ɗan sanda ne ni da. Ciwon nan ne ya sa na je na resign da kaina. Shine yanzu ke ganin ina tuka keke napep, ina ɗan kafu kafu na an gaya miki a cikin keke napep ɗin ma da muke, ai ga abokanai na nan, ni kaɗai ne jarumi a cikinsu. Yaro na goyi da baya sosai.
Umma, ai ranar nan Antum ta rubuta komi ba wanda ya iya sai ni.
Gaskiya ma na ji daɗi.
Sai ta ce zan zama malamin makaranta.
Na ji daɗi.
Umma, ɗan jarida fa, ni ma ina so a dinga nuna ni a TV.
Daga yanzu ka canza tunaninka don ba na son rayuwanka ya shiga haɗari.
Ni na ji daɗin haka, kin ji daɗi kuma ni ma na ji daɗi. Abin daman da nake so, inda yake da hazaƙa sosai da ya zaɓa wa kansa da kansa abin da yake so. Ai yanzu ma zan ɗaure mar gindi sosai ka zama ɗan jarida.
Gaskiya ne.
Allah ya maka albarka.
Allah ya maka albarka. Yawwa.
To yayi daidai. Yanzu ka ci abinci? Yanzu za ku je to shi kenan. Ina zuwa. Abin da nake so da ke gaskiya mu gode wa Allah daga ni hakki, saboda yaron nan da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu yaro ne mai hazaƙa, mai ilimi fiye da inda muke tunani, baiwarsa a buɗe take.
Shi ne
In ya je makaranta ya dawo da kansa yake ɗaukar littafi ya ce mama me aka yi min nan? To yaro mai hazaƙa kenan. Abin da nake so in ƙara tunar da ke shine yaran da suke kulawa da shi a waje abokanai kenan.
Gaskiya ne.
Kada ki rinƙa bari yana shiga cikin yaran unguwa ya zama ya bambanta da su.
Insha Allah zan ƙoƙarin ƙare shi saboda na ga yaron yana da ƙoƙarin karatu. Ba zan dinga barin shi yana yawo ba. Insha Allah.
Na gode. Abu kuma na biyu da nake son ƙara miki albishir akan yaron nan.
To.
Dan Allah idan ya dawo ki zaunar da shi ki ce yau ina son ganin sa.
To.
Akwai albishir ɗin da nake so nemar mai kyau.
Ba damuwa, in Allah ya da zan ƙoƙarin sa ya jira ka.
Na gode.
To sai a tashi a je nema.
A yanzu kuwa ina talaka ya iya.
To shike. To a dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Sai an dawo.
Lafiya ƙalau nake rayuwa tare da iyalina, tare da tsantsan ƙaunar juna. Sannan muna da yaro guda ɗaya. Muna matuƙar ƙaunarsa, muna ba shi kulawa yadda ya kamata. Ya kama hanya ya tafi makaranta, hanyar dawowarsa mahaifinki ya sa aka sace shi.
Anti Rahila, Anti Rahila, yanzu yanzu nan na ga wasu mutane sun saka Naufal a mota, a cikin mota wallahi har ma na ga
Ina za su je da shi, me kuma za su yi da shi?
Har na ga wanda ya fito ya ɗauke shi, ina ta ihu, ina ta ihu, babu wanda ya ji ni.
Inna lillahi. Me gida ina kake? Ka fito, ka fito, ka fito, ka fito.
Ya aka yi ne?
Ban ga yanzu aka shigo, Umma ta shigo ta ce mu an sace yaro na a mota.
Ya aka yi ne mai gida?
An sace shi, ban san ina za a kai min shi ba.
Yanzu yanzun nan?
Yanzu yanzu na ta shigo ta gaya mu eh.
Yanzu yanzun nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To su suka satan min yaro, ina za su kai shi kuma?
Na ga saboda yana da ilimi ne aka sace min shi. Dan Allah ka fita yanzu ka je ka nemo min dana, in babu shi ba zan iya rayuwa ba, zan kashe kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga shiga ciki ki zauna.
Ka yi sauri, ka yi sauri, ina so ka shigo yanzu na ka zo mu da yaron nan.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, zan fita. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri ki shiga, zan zo miki da yaron ki yanzu insha Allah.
Yi sauri, yi sauri, yi sauri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.